Assalamu alaikum jama'a. Watan Ramadan ya karatu. To yanzu za mu shiga cikin Ramadan series ɗinmu. Amma kafin mu fara magana akan abubuwan da mutane kamata su ci da yadda ya kamata su ci, ya kamata mu fara magana akan classes of foods, wato ajujuwan da aka bambanta kayan abinci. Bari mu fara da carbohydrates, shine za ku ji ana cewa starchy foods. Wa'annan suna ɗaukan wasu ɗan lokaci kafin su digesting a jikin ɗan adam. Amma abin da ke so jama'a ku gane a nan, yayin da kuka ci shi, wannan ɗaukan lokaci inda suke shine za ku ga mutum ya wuni baya jin yunwa yayin da ya ci su lokacin sahur. Kamar yadda na ce, wayannan abubuwan sun haɗa da me? Akwai shinkafa, akwai dankali, akwai oat, akwai alkama, akwai fruits, akwai vegetables, wato kayan ganye. Wa'annan abincocin suna da muhimmanci saboda suna ɗaukar lokaci kafin su shiga cikin jinin ɗan adam, to wannan baya sa mana jin yunwa da wuri. Sannan kuma akwai abin da muke kira fiber, wanda yana da matuƙar muhimmanci idan ya zo yayin kayan ciki ko kuma yayin da mutum zai shiga bayan gida.
To kun ga kuwa cin carbohydrate yana da mahimmanci saboda yana ɗaukan tsayin daka domin ya narke sannan kuma ya shiga cikin cikinmu. To wannan yana taimaka mana mu ci gaba da aiki cikin yini ba tare da mun gajiya ba sosai. Kuma kamar yadda muka yi bayani, su dankali, su alkama, su shinkafa, su hatsin nan, su 'ya'yan itatuwa da kuma 'yan kayan lambu, duka dai su ne example in wannan abinci, wato carbohydrate.
Mu je wani ajin na gaba. Na gode.